Tashar Kundin Shahara.
G-Fresh Alamin ya haɗu da sharrin Da'u Fataken Dare, wato dai ɓarayi.
A'a, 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 a'a.
Shahararren mawaƙin Hausa hip hop, wato Abubakar Ibrahim, wanda ake kira G-Fresh Alamin, ya haɗu da sharrin ɓarayi wanda Bahaushe yake kira Da'u Fataken Dare, inda suka sace mai wayar salula, kuma ba don komai ba sai don kawai su ɓata mai suna a shafukansa na sada zumunta.
Anyway that you know say now you I go die for.
Rawa.
A cikin 'yan kwanaki 2 da suka wuce, an ga ana ta wallafa wasu hotuna da ba su dace ba a shafin Instagram na G-Fresh Alamin, lamarin da ya janyo cece-kuce a tsakanin mutane.
A'a, eh eh, ki zo mi rawa.
Mutane da dama sun yi mamakin irin hotunan ɓatanci da suka ta gani a shafin mawaƙin, inda suka ta kiran ɗan uwan mawaƙin, wato Al-Amin Triple, akan cewa yi wa G-Fresh magana akan ya cire irin waɗannan hotuna da yake wallafawa, domin a tunanin mutanen G-Fresh Alamin ɗin ne yake wallafa hotunan.
Anytime when I see her, ita nake so.
Yanzu dai bari mu haɗa ku da G-Fresh Alamin domin kai tsaye ku ji cikakken bayanin yadda aka haihu a ragaya.
Assalamu alaikum guys, it's G Fresh Alamin aka Kano to California. I'm very very sorry fa. Akwai abin da ya faru kwana 3 da ya wuce by duk posting din da kuka ga an yi ba ni na yi ba. So a gafarce ni, a gafarce ni, a gafarce ni. Duk posting din da aka yi, na maimaita, kwana 3 da wannan wayar tawa ba ni na yi ba. So akwai wacce ta zo ta sace mun waya in the situation whereby muna sometimes muna kwashe equipment mu kai su hotel saboda yawan aiki na waƙoƙin da muke aiki, muna yin aiki a cikin hotel rooms. So shine akwai wata ex girlfriend ɗina, ɗaya babban wani family ne a nan garin Kano, ba dai sai na wannan ba. Kawai ta zo, da ta zo already ta riga ta yi setting ɗin abin da ta yi setting. Ita ƙoƙari take ta ɗauke mun waya, ta sace mun waya, but ba wai ta sace mun waya don ta siyar ba, don ta fi ƙarfin abin. Ita ta sace mun waya ne don ta je ta dinga posting ne, ko don ta yi hacking ɗin Instagram account ɗina ne, just because irin wai kishi ne ko menene. Ex girlfriend ɗita ta for sure, girlfriend ɗita ce normal, kuma girlfriend ɗin ta ma zan ce muku ta can baya baya haka. So ina irin dama ni sai na mostly sai na yi sallah asuba nake yin bacci. Mostly sai na yi sallah asuba irin ƙarfe 5 ka kullum nake yin bacci saboda yawan aiki da rubuce-rubuce da rehearsal da sauransu. So shine a wannan lokacin wayar ma tana hannuna ma, wayar tana hannuna ma, ina I've been doing something with the phone. Ta ɗauke wayar a hannuna, ta yi kamar dai tana cikin wurin da ya sauran yara na ji suna hira. So ashe guduwa ta yi. So da ta gudu shine ta je ta dinga posting ɗin nan, shine ta je ta dinga wannan posting din da kuke ta gani, wani very very dirty posting da ta dinga yi, very very dirty. So akwai guraren da ta shiga da nake ajiye wasu abubuwa na secret a cikin wayata, da ita kawai ta yi deep down wannan ne ta ɗebo waɗannan abubuwan. So please a gafarce ni, yanzu dai sai yau ta kawo mun waya, kuma ni ina son in san wannan hukunci ne ma ya kamata in mata hukunci. By kotu zan kai ta ne? A'a, by because na mata mari guda uku ɗazu, na mata mari masu kyau guda uku. Yara na za su hauta a nan wajen ƙofa L and Z. Na ce musu a'a, kan wanda ya taɓa ta, wannan aiki na ne. Na zuba mata yatsa guda biyar har sau uku. So abin da yake faruwa, ina son fans ɗina su gaya min wannan me ma ya kamata, so da na san akwai masoya na a duk duniya da sun yi wasu sun tsitsine min ma yanzu na sani. So nake tsinuwar ta fita daga kaina ta koma kanta, tunda ba ni na yi abin ba, wayar ma ba hannuna take ba. So please a gafarce ni, Z Pretty, Adam Zango, duk na ga kowa yana ta magana, Hamisu Breaker, duk a gafarce ni. Please ladies and gentlemen, please duk fans ina da abokanai na, kuma kowa kuma ta yi deleting nambobi da yawa, ba nambobin mata ba, har nambobin mazan ma ta yi deleting da yawa. Yes, bayan an bani wayan kenan nake ta ganin haka. Ina da contact ya fi mutum 3,000, amma yanzu na ga ya dawo bai fi mutum 700 ba. So wannan is very very terrible gaskiya. Kuma ba wani abu take sha ba fa, wallahi ba wani abu take sha ba, kuma ba wai iska bace, ba street girl bace, kawai da gatanta da komai nata, ba abin da ta rasa, ba abin da ta rasa a duniya, kawai mahaukaciya ce kawai.
Kun gane, mahaukaciya ce. Kuma ni ba wai irin ta je tana cewa wasu wai na wai matata ce ita. Ni ban taɓa aure ba, ni na aure da wata za ta je tana cewa ita matata ce, ba matata ba ce ba. So wannan maganan gaskiya is getting worse, saboda ni an je ana yin ta yi posting a Instagram dina, wajen mutum nawa suna ta maganganu, ana ta zagi na, ana ta zagi na, while ni ba ni ba ne ba ma. Ni ma ta wasu wayoyin ma nake dubawa, nake ganin posting din ma da ake yi, sai ta wasu wayoyin fa nake.
Sai ki je ki zana lalle, da ni da ke ai mun dace.
To Allah da ya kyauta, amin. Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Anyway that you know say now you I go die for.